Mace tana da rauni. Duk waɗannan amsoshi da bayanai da jawabai da ka bayar, kusan maza ne kai tsaye, duk da suna da wannan mazantakan na su ne suke da jagoranci a hannunsu. Amma mace in aka kalle ta, kusan raunin nata da ƙawaye da wanda ma ba ƙawaye ba ya fi ababe da yawa, kuma bincike ya fi yawaita akan ita mace yayin da za a aure ta. Ita wani shawara ko shawari za a bata da ita ma ya kamata ta kalli namiji yayin da aka zo irin wannan gaban da za a aure ta?
To ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mata da iyayensu shawara.
Sallallahu alaihi wasallam.
In atakum man taradawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan ya zo neman aure, wanda aka yadda da addininsa, aka yadda da ɗabi'unsa ko mutuncinsa, to a aura masa. In ba a yi wannan ba, an gama da matsala. Haka shawarar shine, in an ce addini, an san abin da ake nufi da addini. Wato yana da salaha cikin aƙidarsa, yana da alaƙa da Allah, yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'abocin masallaci ne wanda yake da alaƙa da fahimtar addini. Wannan shine addini. In an ce ɗabi'a, ita kuma wannan ya shafi halaye, ya shafi sana'a, ya shafi abokai, ya shafi unguwa da gari da ma inda mutum yake zaune.
Ya salam.
Wato in ya zo, wato ba addininsa kawai kike kallo ba, kina kallon akwai wanda yake a ɗabi'arsa bai kamata ki aure shi ba duk addininsa, saboda ɗabi'ar ta zama ba irin wadda za ku iya daidaitawa ne ba. Shi yasa aka ce a kalli ɗabi'arsa.
Ya salam.
To kaga da yawa mata ba su san waye namiji ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma iyayensu ba sa gaya musu waye namiji. Kallon inuwa suke ma maza. In na ce inuwa, shine abin da Bature ke ce da shi shadow. Wato inuwa in ka kalle ta za ka ganta zanƙaleliya, ko ba za ka gane gabanta ko bayanta ba. Ba za ka gane inda ido yake ba.
Sai dai motsi kawai.
Sai dai kawai motsi. To haka suke wa maza. Sai bayan an zauna ne sai ta ga ashe haka abin yake, naka matsala ce. Da ki auri wanda baki san wannan ɗabi'ar da wannan halayen da mutuncin nan ko addinin nasa ba, kai gwara a saka ki a cikin gida a kulle da wata dabbar daji, da ki auri mijin da ba a san wancan abubuwan nashi ba. Domin in dabbar daji ce, kyau da kina da hankali, kikan iya kuɓuta daga bala'inta da farautarta. Amma mijin da bai da mutunci, mijin da bai da kyakkyawar ɗabi'a, mijin da bai da addini, to zama da shi baki sake kauce ma kowane irin tarko daga wajen shi ba. Domin idan shi bai da addini, wata aya ko hadisi ko wani malami ba zai iya gaya masa ya ji ba. Idan bai da mutunci, ba zai iya mutunta ki ba, bare ya mutunta iyayenki, bare ya mutunta shi auren da kuke tare da shi. Haka kenan shawara shine ba maza ne kawai za su kalli wa za su aura ba, mata ma ya kamata su kalli wa za su aura.
Musamman ita diba da wannan hadisin, kaga kenan aiki ne ma tun daga gida. Iyayenta su za su fara taya ta, tunda tana da rauni kuma a killace take a gida, sun san yadda suka killace ta da tarbiyya da duk abin da suka bata. To amma kar makalla, a daidai gaban nan, duk da lokaci ya ƙare, wasu matan kuma ba sa bin wannan ƙa'ida.
Shi yasa kuma suke ba sa samun fa'ida. Da sun ƙi bin wannan ka'idar kuma ba za su samu fa'ida ba.
Ya salam.
Ai suna cewa su zo su ce a gida wane nake so, ko kuma a gida a ce musu ki auri wanne, sai an musu auren dole kenan, ko an zaɓa musu miji, su kuma sun fi ƙarfin a zaɓa musu. To amma ka san wa yake zaɓa musu? Ƙawaye ne suke zaɓa musu.
Subhanallah.
Shekarunsu ɗaya, tunaninsu ɗaya, wasu ma sun fi ƙawayen hankali da gogewa. Amma ƙawar ce ta ce wallahi yayi miki, yayi daidai da ke, ita fa bai mata ba, ba ta yarda da zaɓin babarta ba, amma yanzu duniya ce ta zaɓa mata, ba ta san ma wanda suka zaɓa mata ba. Da haka dole in an je an zauna a samu matsala. Aure yana buƙatar gogewa da ƙwarewa. A inda aka san mutuncin aure, bayan ke kin ga wanda kike so, to kuma sai kin shawara da gogaggu ƙwararru.
Ya salam.
Su kuma sai su gaya miki, saboda sun ga jiya, kuma yanzu da su ake ganin yau. Haka za su gaya miki wannan bai dace ga aure ba. Me yasa aka zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullahi, da wane da wane suna buƙatar aure na, ina neman shawara wa ya kamata in aura. Manzo Allah ya ce dukkaninsu mutanen kirki ne, dukkaninsu nagartattu ne, amma kin san wane sandarsa a kafaɗa take.
Ya salam.
Shi kuma wane maƙo ne da shi, akwai rowa, za ki sha wahala.
Da zai fi miki kyau ki auruwa ne.
Allahu akbar.
Kaga wannan dukkaninsu mutanen kirki ne, amma ga ɗabi'a kuma masu addini ne, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma sai gashi ya ce mata ga kaza ga kaza, ki zaɓa kaza. Ana nuna maka cewa in an zo ka zaɓi ƙwararre, ka nemi ƙwararre wanda zai ce maka eh, abin yayi ko abin bai ba. Don haka mahaifiyarki ɗin nan da kike rainawa, kike ganin ta outdated ce ita, ba ta san me ake yanzu ba, wallahi ta fi ki gogewa.
Ya salam.
Domin ta yi budurci sanda ke baki zo budurwar ba.
Ba mata duniya.
Kin yi ta yi 'yan matanci, duk wani gogewa da ake ta mata irin nata. Ta san zafin wannan abin, ta san ƙura da hayaƙin wannan abin. Yanzu ta yi aure kuma ta san me ta gano a aure. Wataƙila da za a bata dama a koma baya, da za ta gyara wasu kurakurai.
gyara wasu kurakurai,
To da za ki zauna da ita, za ta gaya miki yadda za ki zara kurakuranki.
Ya salam.
Wata yakki, wata kakakki, wata malamarki, wani malaminki, wani ƙwararre, wani masani akan wannan halayyar da ɗabi'ar da zamantakewar zai taimake ki a wajen zaɓar miji. Haka kar ai ganganci wajen zaɓen miji, kamar yadda kar kai ganganci wajen zaɓen mata. Wannan shine.
To alhamdulillah, Allah ubangiji ya saka da alheri.
TV3, tafarkin rayuwa.